Ya game da tada wurin nan, muna za mu fuskanci ƙalubale ba kala ɗaya ba biyu ba, wanda muke son gwamnati ta duba mamu. Na ɗaya dai, wannan wuri da aka ce mu koma ya sauka daga babbar hanya wadda muke mu'amala da ita.
Ai faɗaɗa tasha kamar nan wurin misali, inda ta gwamnati ce nan, tana iya sayan in ta ce ta ƙara mu faɗi.
Mu tashi daga wurin nan mu koma wajen gari bayan barikin soja, wanda mu nan direbobi, tsakanin direbobi da fasinja, duk mun san al'amuran da ke da akwai bisa hanyar nan.
Kamar yadda na gaya ma, mun san ba hannun gwamnati ciki, dan bai iya zartar da wannan abin. To ai ya san duk jama'a talakawan shi ne, balle yanzu an zo an yi gwagwarmayar zaɓen nan up and down an gama, a zo mutane da wannan daga baya shine sakamakon su.
Kiran da muke ga gwamnati shine, na farko dai muna kira ga shi gwamnatin jihar Katsina, Ran Olmi Aminu Bello Masari, da ya duba wannan koken namu, mu al'umma ƙaramar kuma Katsina, kuma 'yan Najeriya, 'yan jihar Katsina. Wannan abin da muke da ake son a yi mana, wallahi karariya ma arziki ne. Kuma an ke son Allah ya sa ya gama shugabanci lafiya, ya gama shugabanci lafiya, ya gama takwas shi lafiya, zai tafi ya ta mai addu'a cikin samu shi bakin jini, da wannan bakin jini ne.
Muna neman alfarma kuma muna so su duba, su lura, su duba yawan al'ummar da ke cin abinci a cikin wannan wuri. Idan aka tada wannan wuri, kafin a ce wa'ansu sun nakasa, kafin a ce wa'ansu sun farfado daga wannan wuri, an sha wuya.
Wannan abu da ya faru, an kawo mamu, mun fara jin abun wai wai wai, sai aka kawo mamu takarda daga Katsina Local Government, ana inviting namu mu je local government ranar 19 ga wata, watan da ya wuce. Muka je local government, wakilin Land of Sabe da kuma shi chairman na Katsina Local Government suka yi mamu bayani.
Shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Kuncin Talaka. To masu kallon mu, a halin yanzu muna sansanin tashar Ƙofar Guga. Wannan tasha tana ɗaya daga cikin tashoshi da gwamnatin jihar Katsina ke yunƙuri na tadawa daga inda take domin matsawa da su a gaba. Tashoshin sun shafi tashar Ƙofar Marusa, tashar Ƙofar Dirbi, tashar Rafuka, tashar Ƙofar 'Yan Ɗaka, tashar Ƙofar Guga. Ku kasance da mu domin ganin yadda shirin zai kasance a wannan lokaci, don gane ma idanunku yadda talakoki ke kokawa wajen ganin cewa gwamnati ta yi yunƙuri na tada su domin inganta abubuwansu, su kuma talakawan suna ganin cewa wannan kunci ne. Za mu fara zantawa da ɗaya daga cikin direbobin wayannan tasha da muke zo ta Ƙofar Guga domin jin ta bakinsu game da wannan al'amari da yake shafin su. Alhaji Ahmadu Mela, ɗaya daga cikin direbobi da ke wannan tasha ta Ƙofar Guga, za mu so mu ji menene ra'ayinka dangane da jin labarin cewa wannan tasha za ta gusa daga inda take.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Mu ma mun samu waɗannan bayanai da takarda a rubuce na za a tada tashoshi a maida su wuraren da aka ga dama. To, shi duk mutumin da ke zanne ga wuri, in har abin zai zame mashi alheri, murna za yi. Amma tasha, wani in ya tashi daga nan hayo mata gabinu, jarin shi ya gama tasiri, ya shiga matsala kenan, ya durƙushe wallahi. Har abu sa ƙaho da shi da zuri'a shi wallahi sun mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Malam Amadu, kana ganin cewa wannan gwamnati ba tana yunƙuri ba ne na ganin cewa za ta faɗaɗa wannan tasha ya zuwa gaba?
Yo, ai ba magana faɗaɗawa ba ce. Ai faɗaɗa tasha kamar nan wurin misali, inda ta gwamnati ce nan, tana iya sayan in ta ce ta ƙara mu faɗi, ko kuma kamar ƙofar Durbi a sai maƙwabtansu a ƙara musu faɗi. Faɗaɗa tasha kenan. Amma ka lura, duk wanda ke nan zanne yana sana'a, aka ce ya tashi, musamman inda ma za a maida su daji ne. Nan ma inda aka kai, ai kaga hanyar daga ce can. Kai da za ka ji bai an ɗauke ka an hanyar daga da ke can ring hanyar barikin abin nan Mami Market. Kaga ai ba hanyar In ma mai esbire ya ɗauke ka cewa za ka yi ɓarawo ne.
Ba duwa ma ba kenan.
To ai ba hanyar Jibiya bace. Ka fahimce ni? To sai mu nan ma muke sa'a, saboda mun tabbatar da lalle kamar yadda ake cewa gwamna ne kaza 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 kaza, mu har yanzu ba mai da gwamna bane. In ma gwamna ne, to gaskiya bai san nan tashai ba ta gwamnati bace.
To me yasa ka ce ba kai tunanin gwamna ba ne?
Eh, to ai tsakani ga Allah, yadda gwamnan ke tafiya da tsarin siyasa ta yi, kuma da karamcin da ke gare shi wurin mutane, da adalcin da yake da shi, kuma yana nuna mana gani karara, da wuya a ce yana da hannu cikin wannan matsalai. Sai dai 'yan wasu 'yan tsirarun 'yan siyasa masu so su samu kuɗi su goya da shi. Aiki ya mai yanzu ana ƙoƙarin lokaci ya matso da handing over, kuma yana da sama, tun da daga nan wannan sama yi shi ne za a zo a raba mutane nan su tura mai shi bakin jini, su zare a sassai da wasu wuraren da za a saida, wasu wuraren a murɗe. Amma kaga kamar mu nan, Allah ya ji kan Alhaji Baro Yaro da rahama, Allah ya ji kan Alhaji Sarkin Noma Bala da rahama, Allah ya ji kan Alhaji Ila Gwaja da rahama, Allah ya ji kan Abba Lawal Sarkin Tasha da rahama. Su suka nemi alhormar wannan wurin yana rami. Alhaji Baro Yaro ya ce to ya ba da sadakatar jariya, amma a sa sunan shi Baro Yaro Motor Park. Za a ga sayan ɗin haka sunan wannan wurin yake.
To akasari a Malam Amadu, dukkan wanda za a ba shago ko wani matsuguni, za ka ga an sa temporary a matsayin abu ne na gwamnati. Ya kake ganin cewa ba na gwamnati ba?
A'a, ba maganar gwamnati nan. Su sun sani ai. Akwai 'ya'yan Baro Yaro sun sani. Da na gwamnati ne, da tuntuni mun zara kayayyakin mu ba da yin wannan magana.
To Malam Amadu, gwamnati tana iya yunkuri na ta tada ka daga inda kake domin ci gaban ka. Kana ga wannan ba ci gaba ba?
Ba ci gaba bane, kashe mu za a yi murus. Shin wai ke da za ka ji bai sai a ɗauke ka sai a yi nan gaba da kai. Kaga can fashi ma za a yi ma. Kuma mu nan Abdulmumin Sarkin Katsina na yanzu yana magajin gari, ya san da wannan. Akwai certificate na wannan tashai. Baro Yaro Motor Park ba ta local government bace, ba ta state bace. Ta mace shi ya bamu da rai ne da lahiyar shi. Ya ce a ta yi sadakatar jariya har abusa ƙaho. Har abusa ƙaho a yi ta mai addu'a. Alhaji Ila Gwaja ya ce to shi ma in an gyara wannan wurin da Allah a taimaka mai. Ya yi masallaci, shi ya wanke masallacin haka ya can. Shi ma sadakatar jariya.
To Malam Amadu, gwamnati tumbin giwa. A ko me ka mallaka, gwamnati na iya mallaka shi. Ka san kamar iyaye ne. In suka ce dukiyar ka tasu ce, tasu ce. To amma menene kiran ka ga gwamnati?
Don Allah ta diba. Kamar yadda na gaya ma, mun san ba hannun gwamnati ciki. Dan bai iya zartar da wannan abin. To ai ya san duk jama'a talakawan shi ne. Balle yanzu an zo an yi gwagwarmayar zaɓen nan up and down an gama. A zo mutane da wannan daga baya shine sakamakon su.
To ma'ana kuna da yaƙinin sa shi dattijo ne?
A dattijo ne. Mun sani karar wallahi. Balle sakataren shi da ke dan nan area. Mu tsakanin mu da gwamnati wallahi sai hamdala. Mun san bai da hannu cikin wannan kyau din. Amma 'yan siyasa sun raba su yi wannan don su samu kuɗi su biya bukatunsu.
To menene kiran ka ga gwamnatin da 'yan siyasa?
To gaskiya gwamna ya bincika ya gane su ake da wannan malkashi, kuma ya hukunta su, ya kuma zare su daga cikin tahiyar shi, dan ba ɗa mai ido za su haihuwa mai ba.
Za mu so mu ji idan aka tada wa'annan tashoshi da ke cikin jihar Katsina, wannan abu me zai haifar da shi?
To tsakani ga Allah, farko dai akwai talauci. Dan mutumin da ke ci nan tashoshin nan bai kilguwa wallahi. Wallahi wani shagon shi ya tashi kenan hayo mata gabinu na gaya ma. Kayan da ake bashi yana zubawa ya sai da sati ya badas, wallahi an gama. Da shi da iyalin shi Qur'ani an kashe su. Amma a dibi Allah, gwamna ya dibi Allah, ya dibi al'amarin da mutane za su shiga cikin basiwa ya hidda su.
To mun gode, Malam Ahmadu, ɗaya daga cikin direbobi da ke cikin wannan tasha ta Ƙofar Guga. Ku kasance da mu domin jin hiranmu ta gaba. Muhammad Musa yana ɗaya daga cikin sakataren wannan tasha ta Ƙofar Guga. Za mu ji daga bakinsa ya ji da wannan al'amari ya faru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, da farko dai muna ma Allah godiya, Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya kawo mu ya nuna mana ƙaramar sallah lafiya muka kammala azumin Ramadana.
Abu na biyu kuma, abin da ke faruwa game da tada wurin nan, muna roƙon wannan gwamnatin tamu ta jihar Katsina mai adalci. Gaskiya game da tada wurin nan, muna za mu fuskanci ƙalubale ba kala ɗaya ba biyu ba, wanda muke son gwamnati ta duba mamu. Na ɗaya dai, wannan wuri da aka ce mu koma ya sauka daga babbar hanya wadda muke mu'amala da ita. Na biyu kuma, akwai transport wanda daga inda aka tada mu zuwa komawa wurin, majority, duba da tattalin arziki yadda jama'a ke ake yau, ba za su iya biyan kuɗin mashin ba su je can wurin, kuma sannan su iya biyan mota, saboda mu 'yan kasuwa ne, kusan mun yi authority price. Kaga abun zai zama masu kamar ya zamto da yawa kenan.
To sakatare, za mu so mu ji wannan al'amari da ya faru a rubuce zo maku, kuma ya kuka da ya zo?
To, wannan abu da ya faru, an kawo mamu, mun fara jin abun wai wai wai, sai aka kawo mamu takarda daga Katsina Local Government, ana inviting namu mu je local government ranar 19 ga wata, watan da ya wuce. Muka je local government, wakilin Land of Sabe da kuma shi chairman na Katsina Local Government suka yi mamu bayani. Suka ce amma mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi alkawali a rubuto mai, zai kuma taimaki mutane, duba ga tsarin da ita gwamnati ta yi. Amma in akwai inda ke da complain, mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauki alkawali a rubuto mai a rubuce, zai diba ya kuma taimaki mutane. To da wannan ne muka rubuta muka tura ma local government, kuma muka rubuta takarda muka tura ma ita kanta state government din. Muna roƙon wannan gwamnatin tamu ta APC mai albarka da a taimake mu. Duk ɗan ƙasa na gari gurin shi ya yi biyayya ga doka da oda. Mu kanmu muna ɗaya daga cikin mutanen da ke so mu yi biyayya ga doka da oda, mu zamto 'yan ƙasa na gari. Muna roƙon gwamnati ta taimake mu bisa wannan babban titi wanda express ta hau saman shi, daga inda aka tada mu zuwa round na Army Barrack. Ta taimake mu duba da wahalhalun da za mu sha in mun koma can, na tsaron wurin, fasinjan masu zo, da kuma insecurity a matsayin wurin in 6 ta ko 5 da wani abu, za ka ga babu mutane, babu kowa da kowa. Muna roƙon gwamnati da Allah da Annabi, ba mun ce ba mu ba za mu biyayya ga umarnin gwamnati ba, kuma ci gaban da ya sa gwamnati take so ta yi wannan abun, mu kanmu muna son shi. To muna son gwamnati ta taimaka mu daga bakin ta damu zuwa bakin round na Army Barrack, don Allah don Annabi ta ba mu wani wuri mamadin wa'in da za mu shiga lungu, saboda wa'in mun shiga lungu da mu da fasinjan mu, tsakani da Allah za mu fuskanci ƙalubale ba ɗaya ba biyu ba.
Sakatare, a ƙarshe za mu so mu ji menene kiran ka ga dukkanin wanda a wannan al'amarin ya shafa a wannan tashoshi.
To, kira na dai a nan shine, abin da ke farko, mu yi roƙo ga Allah Subhanahu wata'ala, abin da dai ya zama alkhairi Allah ka tabbatar da shi a gare mu. Sannan kuma na biyu, kamar yadda mai girma gwamna ya alkawali zai taimake mu, bashi a rubuce, hakika ya yi alkawali ga wasu mu ba ɗaya ba biyu ba a cikin shekara 8 da ya yi alkawali kuma ya cika. Kuma muna roƙo to wannan ga gwamnatin jihar Katsina, ga kuma shi mai girma gwamna, kamar yadda ya yi wannan alkawali, to don Allah da Annabi a duba mana abin da muka rubuto a complain namu, a taimake mu.
To menene fatanka ga gwamna mai hawa?
To fata na ga gwamna mai hawa, Gwamna Dikko Umar Raɗa, gwamna ne namu, mu muka zaɓe shi da hannunmu. Muna roƙon shi, wannan abin in har ya ƙetare gwamnatin Masari, cikin gwamnatin shi za a yi, to don Allah don Annabi, Dikko dai namu ne, kuma Katsina ta Dikko ce. To Dikko ya taimaka mana, don Allah ya ji complain namu ya kuma taimake mu. Wa'in wuri mun shiga lungu, mun shiga lungu sosai. Don Allah ya taimaka mamu daga bakin ame round na Army Barrack, abin da ya yo baya bisa wannan babban titi, a sama mamu wani wuri wurin.
To mun gode sakatare da wannan kira da kuma shawara. Allah ya sa gwamnati da dukkanin wanda wannan abu ya shafa ya diba lamarin wannan abu domin shawo kan wannan matsala. To halin yanzu masu kallon mu, muna tare da ciyaman na wannan tasha ta Rafuka.
Alhaji Tukur Suleiman, wanda shine za mu zanta da shi domin mu ji wannan al'amari da ya shafi wa'annan tashoshi, ya suka ji shi a ransu a matsayinsu na wannan jami'o'i ko kuma shugabannin wannan tasha ta Rafuka a cikin jihar Katsina. To Alhaji Tukur, za mu so mu ji ya wannan al'amari.
Assalamu alaikum. Wannan al'amari muna roƙon Allah ya kawo mamu sauƙin wannan al'amari da Allah ya kawo dangane da an umarce mu, gwamnati ta umarce mu da za ta tashe mu daga inda muke neman abinci, za ta maida mu daji a inda muke neman alfarma. Muna roƙon gwamnati ta duba, akwai wuraren da aka mu ya yi nisa tsakaninmu da gari.
Alhaji Tukur, wannan tasha ita ce tashar da ta nufi hanyar kai ta Dankamako. Za mu so mu ji a wannan hanyar ina ne aka yi tunanin mai da wannan tasha?
An ce a gaban Shinkafi ne, sai ka gangare Shinkafi can kusa da gada. A nan gwamnati aka nuna aka ce nan za a maida mu.
To ya kuke ganin wannan maida ku da za a yi a wurin, me zai haifar da shi?
Mu wannan wuri bai yi ba ko alama, amma muna roƙon gwamnati da ta duba, akwai wuraren da ya kamata in har Allah ya sanya wannan abu ya kasance, to akwai wurare daga an fita nan Ƙofar Sauri akwai wata tsohuwar mahauta, akwai wuri bakin WAEC, akwai wuri bakin gidan mai afir, duka daga nan dai har zuwa bakin rawan na Shinkafi. To akwai wurare waɗanda suka cancanta har in za a maida mu wannan wuri a maida mu.
To za mu so mu ji menene kiranka ga masu hannu da shunin da ke buƙatar a sayar da masu wannan tashoshi?
Muna neman alfarma kuma muna so su duba, su lura, su duba yawan al'ummar da ke cin abinci a cikin wannan wuri. Idan aka tada wannan wuri, kafin a ce wa'ansu sun nakasa, kafin a ce wa'ansu sun farfado daga wannan wuri, an sha wuya insha Allah. Saboda haka duk wani mai hannu da shuni mai sa hannu a cikin wannan al'amari, to a duba a ma yi wa jama'a adalci.
Za mu so mu ji wannan tasha tana ɗaukan mutum nawa, misali masu neman abinci da masu shaguna da direbobi da kuma wayansu kanikawa da ke ciki?
Akalla yanzu nan wurin za a samu kusa da mutum 1000 a wannan wuri, duka suna neman abinci. Idan kuma an tada wannan wuri, to duka an ruguza kowa, an lalata wurin kwata-kwata. Wani kahin ya farfaɗo fa, ina ƙara jaddada wannan, to wani ya ma kare alama sulla kare shi kenan daga nan wurin an tashi.
To menene fatan ku a matsayin ku na shugabanni a wannan magana?
To fatan mu fatan alkhairi ga dukkan wanda yake da hannu da ruwa a cikin wannan al'amari. Muna neman Allah taimaka mu, kuma idan Allah sanya haka alheri ne daga tashin mu daga wannan wuri, to mun dai ba Allah zaɓi. In kuma ba alheri ba ne, Allah ya sani. Saboda haka mun ba Allah zaɓi, Allah zaɓa mu alkhairi, Allah tabbatar mu da alkhairi.
Menene kiran ka ga mutanen da ke amfana da wannan tashe a dalilin wannan magana?
Su duka ma wa'annan mutane da suke amfani a wannan tasha, su ma suna ba da goyon bayan cewar gwamnati ta duba da yanayin da za a shiga. An shiga kunci idan har Allah ya sa muka tashi daga nan, aka tada mu daga nan, kowa ya shiga damuwa da yawa. To amma su ma dukkan mu da mu da su muna kira ga a duba a wurin da ya kamata a yi mamu.
So a chairman, za mu so mu ji menene kiran ka ga sabuwar gwamnati idan wannan gwamnatin ta yi muku afuwa, ita sabuwar gwamnati menene kiran ku gare ta?
Ita ma sabuwar gwamnati, har in Allah ya sanya wannan gwamnati ta yi mu afuwa, ita ma sabuwar gwamnati muna roƙo ita ma da ta bi sawun inda gwamnatin nan daga nan inda ta tsaya, ita ma ta bi, ita ma muna roƙo ta yi mu afuwa.
Saboda haka muna roƙon gwamnati, kamar yadda suka rubuto mu takarda, sun ce ana koke magana ana raping cikin tasha, ana magana shaye-shaye cikin tasha, to su duba su gani idan babu kowa wurin nan, ya suke tsammanin wannan wurin zai zama?
To ba ga wannan rubutu da kuka karanta, wani raddi kuka mai da a rubuce?
A raddin da muka rubuta a rubuce, mun sanar da local government da ta rubuto mu wannan takarda Mun sanar da su cewa nan tashar muna da detachment na policemen a wannan tashar, muna da detachment na SSS a cikin wannan tashar, sannan mu kanmu muna da police na union a cikin wannan tashar. Saboda haka muna tabbacin cewa idan lokaci ya yi na tashinmu daga bakin ƙarfe 8 zuwa 8:30, tabbas muna mai da tashar nan mu rufe. Idan muka mai da wannan tashar muka rufe, baka da wanda zai shigo, ko direba ne sai dai ya kwana cikin motar shi, kuma ba mu barin kowa ya kwana cikin wannan tashar. Saboda haka wanda ba a kwana cikin tasha ba, shin ya za a samu wani rape ko kuma a samu wani theft?
To za mu so mu ji menene albishirinka, musamman idan gwamnati ta ci wannan ƙorafin.
A albishiri na ga gwamnati, mu 'ya'yan gwamnati ne. Saboda haka duk abin da za ka yi ma ɗanka, kar ka yi tunanin ine ma ɗana wannan abun don in ci riba. Kana ci da ɗanka ba don ka ci riba ba ne. Gwamnati ta duba ta gani abin da za ta kyautata mu da shi, ba wai don ta ci riba ba ne. Hakkinta ne ya rataya ga wuyanta na cewa ta dubi 'ya'yanta ta biya musu buƙata. Saboda haka muna neman gwamnati kuma muna roƙon gwamnati ta dube mu, ta dubi ɗawainiyarmu. Wannan abu ko ya yi kyau ga gwamnati, ita gwamnati nan fa mutane take mulka. Shi mutumin nan ko da foresight ɗin shi bai kai ba na ya ga cewa wannan abun bai mai kyau ba, ita gwamnati tana ga wannan abun ya mata kyau. To gwamnati ta yi haƙuri ta bar nata, ta bi wa'annan wa'anda mutane ke son nasu. Ko da nan gaba sun ga cuta abin, kaga suna iya kai ma gwamnati korafi su ce i abin da kuka so yanzu mun ga aibun shi, kuma yanzu mun ga kyawun shi.
Menene fatan ka ga gwamnati da kuma ita wannan tashoshi da ake so a
Na a fata na ga gwamnati, ina mai roƙon gwamnati ta duba mu da idon rahama, inda muke zaune ta ban mu mu ci abincin mu wurin, ta duba wa'anda za su saryar da jarurrukansu, ta duba daga nan zuwa Shinkafi wajen gada, wanda zai tafi Kaita ya ci kilomita 5 cikin 14, saura nawa? Daga nan Katsina nan inda muke wannan tashar zuwa Kaita kilomita 14 ne. Sai ka tahi ka ba mai mashin ₦200 ya ci kilomita 5 da kai, nawa za ka ba mai mota da ya sa da kai? Kuma ina jan ra'ayin gwamnati ta sani cewa ita fa ta rubuta illegal motor parks, kuma ta aiko mu da cewa duk motoci su koma tasha, duk lodi a maida shi tasha. To yaya kuma yanzu idan ta ce a maida Shinkahi kamar nan mai zuwa Kaita ko Dankama, an maida shi wajen Shinkahi, shin ya za ta da 'yan higuruga?
'Yan ga wannan zai kawo wata almundahana ko kuma wasu 'yan ta'adda.
Madalla. Wanda duk ya san bai da gaskiya, maimakon ya te Shinkahi ya hau mota, domin ya san tashar nan akwai 'yan sanda, tashar nan ya san akwai DSS, bai zuwa tashar nan. Idan ya samu 'yan higuruga tun daga Ƙofar Soro, a zo bakin asibiti, a zo Gawan Kifi, a zo majalisa, duk wannan hanyar mi gwamnati ta providing wanda za ta hana wa'annan mutanen ɗaukar wa'annan mutane?
To masu kallon mu, ɗaya daga cikin sakatare na wannan ƙungiya ta wato ƙungiyar direbobi da ke nan a Ƙofar Sauri. To masu kallon mu, a halin yanzu muna cikin wannan shiri na Kuncin Talaka wanda yake zo muku a tashar Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke haɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka. Za mu zanta da ciyaman Tare Abdulsamad wanda yake a nan Ƙofar Dirbi a Katsinan Dikko ta Dukku ɗakin kara a nahiyar Najeriya. Za mu so mu ji a happy barka da sallah ta wannan sallar Idi, sannan mu ji irin ƙudure-ƙuduren wannan tasha. Za mu so mu ji kuma irin abin da ke ci muku tuwo a ƙwarya a wannan tasha. To da farko za mu so mu ji sunanka da kuma matsayinka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna na Mantar Abdul Samad Teacher. Chairman na wannan ko shugaban ƙungiyar direbobi a wannan reshe na Ƙofar a cikin jihar Katsina, Najeriya.
To, ciyaman, za mu so mu ji saƙon taya murnar sallah na wannan karo a ga wannan tasha a matsayinka na shugaba akan harkokin gudanarwa a wannan tasha.
To, alhamdulillah, da farko dai muna godiya ga Allah wanda ya sa muka gaba lokacin fara azumin nan kuma ya kawo mu ƙarshen shi. Kuma muna yi ma dukkan al'ummar musulmin duniya fatan alkhairi da kuma fatan an yi sallah lafiya. Kuma muna addu'a Allah ta'ala ya sa ibadar da muka yi ya zama ta zama karɓa gare mu. Yadda yake yanta bayi, Allah ta'ala ya sa yanta mu a cikin wannan wata.
To, za mu so mu ji menene ƙudure-ƙuduren wannan tasha, sannan menene ya fi ci maku tuwo a ƙwarya a wannan tasha?
To, ƙudurinmu dai kullum shine mu samu zaman lafiya da su al'ummar da muke ma shugabanci da kuma su al'ummar da muke mu'amala da su. Domin duk ƙudurin za mu yi, misali muka samu zaman lafiya da su wanda muke ma shugabanci nan da kuma wanda muke mu'amala da fasinjoji, so ƙudurin mu ya kai. Dan duk abin da za mu ba zaman lafiya da wanda ke ma shugabanci, wanda ke mu'amala shi, to ƙuduri bai kai ƙuduri ba. So duk ƙudurin zaka za a cikin zuciyarka, to wannan shine gaba zaman lafiya, dan sai da shi za a yi komai. So in babu wannan zaman lafiya, to komai zai warware. So wannan ƙudurin mu dai shine mu samu zaman lafiya. Eh.
To, za mu so mu ji menene kuncin ku a halin yanzu a wannan tasha?
To, na farko dai a yanzu kusan ma iya cewa kuncin da muke ciki yanzu, misali da dai can muna koke da rashin ita tasha ta yi kaɗan misali. To amma yanzu kuma yanayin da ya ba da, kuma yanzu babban abin da muke cikin matsala yanzu kuma da muka ji labarin cewa za a tada mu daga wannan wurare namu inda muke neman abincin nan, wanda kuma yake wannan shine babban matsala mai a cikin abin da muke fuskanta yanzu. Ba mu da wata matsala ta wuce wannan, saboda in mun tashin, to ina za mu koma? In mun koma, yayi wurin ko bai yi ba? Shine matsalar da muke ciki yanzu.
To ciyaman, kamar yadda ka faɗa labari kuka samu, kuna da tabbacin yaƙinin cewa za a tada kun kuma babu inda za ku zauna?
Eh, akwai yaƙin tada tabbas, saboda an kira mu lokacin gaman mun yi mitin kwanan baya, kuma an ba mu takarda a rubuce, kuma wurin za a koma din an faɗi wurare za a koma bakin gwalgwadon iko, wanda suke tashoshin nan guda takwas a cikin garin Katsina, kowane an mai mahalli inda zai koma. Eh, sai dai wurin mahalli ne aka cikin ƙaƙabuwa tashi.
To akasari za mu so mu ji wane ne zai tada ku? Shin wata hukuma ce ko gwamnati ce ta jiha ko kuma wata gwamnati ce ta tarayya ko wasu masu hannu da shuni ke so su tada ku, ko wurin dama na wani ne ya buƙaci abinsa?
To, ita tasha inda ganta zama ita ƙarshen ƙaramar hukuma ne. Ita ƙaramar hukuma dama ita ke tasha, ita ke ba tasha. To kuma ita ƙaramar hukuma misali muna ganin kamar abin ya yi power ɗinta, wato ya ƙarfinta yanzu, abin ya kai matsayin jiha. Tun da yake mun samu labarai cewa abin ya shiga jiha, ya zama kanta gwamnatin da ƙaramar hukuma ta gama cewa akwai sa hannun jiha. So kaga ma ya ce misali kamar jiha ce take so ta zama, amma muna tunanin abubuwan kusan dai wanda ya ƙara ingiza su wa'yansu masu hannu da shuni wa'yanda suke son su mallaka wuraren. To da can baya tun da ya fara ba sai a yi wannan ba, sai yanzu su masu hannu da shuni din su sa ne su zama shi bakin jini ga 'yan kasuwanmu, ga direbobinmu, ga mutanenmu da shugabancin da muke cikin muka wani ƙungiyar nan. Ya gama lokacin shi lafiya lau zai tafi, muna mashi fatan alkhairi, amma suka sa mai bakin jini. Domin ya bakin jini yau da an tara za a ce shi ta da mutane. Ba su da ke son su samu mallaki wurin ba, shi ya tafi ya zama shi lafiya zai huta, sai a ce mai shi tara alhali kuma su ke son mallaki wurin domin su kawo cin ra'ayin kansu kawai. Su za mu wurin waya ko su zagaye wurin da bango sake su kulle, shikenan ba wani ci gaba. Sannan muna kira ga shi mai girma gwamnati wanda zai hau gobe Allah ya yarda, shi Dr. Dikko Radda. Mu muna son kullum mu ga gwamnatin nan mu 'yan siyasa ne. Kuma alhamdulillah wannan siyasa ma kowa ya sani ya ga me aka yi. An gaya mana tun daga prince din abin da ke saka council din an ce ga inda za mu tai. Dan mi dan muke ganin za mu samu ci gaba. To mu kuma za mu samu ci gaba. To amma haka tun da farko kuma sai mana wannan me to amfanin da muka yi aka ce mi kaza mi kaza. Muna kira gare su san wannan abubuwa. Mu kamar 'yan siyasa ne. Kuma mun siyasa ne dumu dumu wannan karnin mun shige ta dumu dumu, mun ba da kuɗin mu, mun ba da lokacin, mun ba da komai namu, kuma an kai maka ci. To Allah na ba diwa mun da kada kuma a samu shiga cikin wannan tension nan. Yawa.
To mun gode chairman, mun gode ƙwarai da gaske. Ya kake ganin wannan al'amari?
To gaskiya kamata ya yi matsayin na mamba masu ba gwamnati shawara, muna kuma goyon bata da abin da take yi. A taimaka mana, a diba mana, saboda yanayin da mutane suke huɗu kai suna cikin gari, idan an mayar can out, to jama'a da dama sun kwara, fasinja sun kwara, mutane ma direbobi haka dan wata da cikin abin nan.
To a ganin ka idan aka tada wannan tashai, me zai haifar da shi?
To gaskiya wannan an dai shiga cikin abin nan, saboda mutane dama sun zama cikin ba ma kamar fasinja, saboda mutanen da ke nan cikin gari a ce ya te can wata uwa duniya hawan mota, haga an takura masa. Abin da zaka biya nan wanda za mu duru koma shi, haga abin da zaka biya nan sai ka biya sama da 300 a kai ka can, to haga kuma daga can ka biya kuɗin mota.
Menene kiran ka ga gwamnati mai ci da kuma wadda za ta hau?
Abin da muke fata da wannan gwamnati mai ci, in Allah ya so da Allah ta diba mana wannan ɗawainiyar, ta taimaka mana, a taimaka mana, a ban mana nan tashan nan, in ba mana a ban mana nan dai kusa nan, wanda wuri ne wanda inda bai kai Kamar nan da wuri wasu 'yan harabobi ne na kusa da kusa wanda wuri bai nisa ba. Shine muke neman gwamnati ta taimaka ta diba mana halin da ake ciki. Muna gwamnati mai ci ita ma muna roƙo ta taimaka mata diba mana wannan, ta diba mana gwamnati mai ha ta ƙara diba, ta ƙara nazari, ta diba mana da wannan yanayin abin da ake ciki, saboda yanzu in aka tara ta daga nan mutane sun shiga cikin wani yanayi. Shine muke roƙon gwamnati ta diba mana da Allah.
To, a zahirin gaskiya wannan al'amari ba abin da za mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanzu ka duba kamar alal misalin mu wa'anda muke zanne can yankin Ƙofar Guga, mun zo misalin zan je Daura ko kuma zan je Mashi, yanzu an ce an maida tasha can ƙarshen wani gari ana ce mashi Marken Magaji. To naira nawa zan biya daga can zuwa Marke, sannan motar nawa zan hau daga Marke zuwa Mashi?
Ne shawarar ka ko kira?
Shawara ta a nan shine dan Allah dan Annabi, gwamnati al'umma take mulka, talakawa take mulka, dan Allah dan Annabi ta duba irin kuncin rayuwa da wahalar rayuwar da za mu shiga in har aka mai da wannan al'amari nesa. Ta duba shi da idon basira, ga filaye nan kan hanyar nan wa'anda ko da haya ne a kama mamu, wa'anda za su samu wa'annan direbobi su koma da mu fasinja mu samu sauƙin wannan al'amari.
Masu kallon mu, kun ji abin da ya gudana, musamman yadda ake so a tada tashoshin a cikin jihar Katsina domin ƙarasa masu inda za su je su ci gaba da gudana, musamman a wannan jiha ta jihar Katsina. Kun ji irin yadda muka zanta da talakawa a cikin wannan tasha domin nuna alhini da damuwarsu akan tada su a wannan tasha, wanda suke roƙon gwamnati ta jihar Katsina da kuma gwamnatin tarayya da a diba masu wannan lamari. Allah ya sa a diba masu, kuma da fatan alkhairi a tare da su. Daga cikin fasinjojin da muka samu a wannan tasha, za mu ji ra'ayinsu idan aka tada wannan tasha.
Assalamu alaikum. Ni Malam Arma'u mai hawan mota a nan tashar Ƙofar Guga tun bakin gidan mai na IBS har aka gangaro nan, ta ana biyan ₦1 ina hawan mota a nan tashar Ƙofar.
Ana ka daɗe kana hawan mota?
Na daɗe ina hawan mota.
To ya ka ji da aka zartar da wannan hukuncin cewa za a tada?
Wannan hukuncin da aka ce za a tada wannan tasha, ni dai a ra'ayina na ji ban ji daɗi ba, saboda an ƙara ma mu al'ummanmu na bisa hanyar mu da muke zuwa mu hau mota ko mun dare, muna da yaƙinin in muka zo wannan tasha muna samun mota mu tafi gidajenmu, wurin iyalanmu da 'ya'yanmu da sauran jikokinmu da abokan arzikanmu.
Menene kiran ka ga gwamnati ga wannan?
Eh, ina kira ga gwamnati da Allah da ta duba, ta duba, ta taimaka, ta kamanta, ta duba wannan al'amari. Idan aka yi shi, mu an kuntata mu masu hawan mota a nan tasha. Mu kanmu an kuntata mu, saboda wani sa'in zan zo zan taho nan zan hau mota a nan tashar Guga, kuɗi na na mota ne. Wani sa'in ina tasowa daga bakin nan Yar Aduwa in gangaro, in na gangaro da 'yan kuɗi ne na hawan mota, wani sa'in zan zo ma ban da cikon kuɗin hawan mota a nan. Za a taimaka, a taimake na ɗauken, saboda fasinja ne yau da kullum yana hawan mota. To sai ya kasance sai aka ce mani, na samu labarin an ce za a koma can gabacin Ekutun. Wannan yanayin rayuwa da muke ciki na wannan matsaloli da Allah ya kawo mu, da daddare in ma za ka hau abin hawa, wani baka san wane ne za ka hau ba, wanda za ka ce bi dajin nan da kai zuwa wurin da za ka hau motar nan, wanda kana iya samun wata matsala na iya faruwa, ka hau mashin ɗin wani mugu wanda za a je a samu matsala da kai, a rasa waye ya yi ma wannan al'amari.
To Malam Abdulaziz na ɗaya daga cikin direbobi shi ma da ke cikin wannan tasha ta Ƙofar Guga, wadda tana ɗaya daga cikin tashoshin da za a sauya ma wuri ko a sauya ma sheƙa daga inda take. Malam Abdulaziz, ya kaji da aka hidi wannan hukunci?
To wannan furuci gaskiya ya min daɗi bai min daɗi ba. Ita gwamnati ikon Allah ce. Har gwamnati in ta ƙeƙashe ta ce sai ta yi wannan abin lalle lalle, to muna neman alhorma gwamnati mai adalci Ta duba ta yi mu adalci, ba mun ce ba mu taduwa ba, ko kuma mun ce dole sai ta mu abin da mu muke so, amma muna son gwamnati mu adalci a cikin tafiyan nan. Dama mun san ita adala ce. A duba tun daga nan zuwa bakin rawun, a duba wurin da ya kamance da mu da masu neman abinci a wurin nan, a taimake mu, ta duba don girman Allah cikin wannan harkoki. Hakika kamar yadda wani bawan Allah ya magana, wannan tasha ba ta gwamnati ba ce, ba ta local government ba ce, haka yake a rubuce, amma wuri mun yadda da mu cewa ƙasa ta gwamnati ce. Tun muna bakin kasuwa har Allah ya samu ka zo nan wurin, wannan wurin duk kowa san rami ne. Misali tun daga nan har Maliyo, duk ma'abucin wurin nan ya san daga irin abin nan da suke ce ma geran ruwa, sai irin zamarƙen nan da sauransu, hakukuwa yawa da itatuwa. To har Allah ya sa tun kamar mu akwai yaran da wasu ma sun bar wurin nan, muke har azo musu ƙasa da wasu abubuwa don a ciccike wannan wuri. Ina tunanin gwamnati local government ɗin nan ko tifa ɗaya ba ta taɓa kawo ma nan tashar. Direbobi suka ta fama da tashar nan har ta kawo wannan matsayin.
To baka tunani gwamnati ta shigo ciki ne don ta taimake ku ko ta faɗaɗa wannan al'amari ya zuwa gaba?
Eh, gaskiya ne, kamar da ta ce taimakon, to wannan ɓangaren dai gwamnati tana taimako. Mu dai kan ɓangaren nan gaskiya aka yi mana haka ba taimakawa mu aka yi ba, illa bancin kashe mu da aka yi tsakani ga Allah. Saboda yanzu kai kanka misali a matsayinka na ɗan jarida, sai aka ce za ka te Jibiya misali, ka san duk da ka tona hanyar da ina ga ba wata hanyar ta karkace ta Jibiya nan misali, tun da garin Giro in ka taude sutura za ka te misali, sai aka ce ma a nan cikin gari ma sai ka ɗan sha kwana ka hau mota. Kai yanzu a tunaninka, a zuciyarka, me za ta kawo ma? Kuma game da wannan matsaltsalin tsaro da ake fama da su, kai kanka ka sani, ni na sani. Yanzu na misali in za ka duba duk tashoshin da ka sani, za ka ga an samu su gate, an sa ƙarhe, in dare ya ana kullewa misali, duk zan saboda mi? Saboda dukiyoyin mutane da sauransu. Sannan in dare ya yi za ka ga ana kunna janareto misali, ko in ba wutan NEPA, don saboda fasinjan ya zo ya samu natsuwa ya ga komai a gaban shi, kuma ya tabbatar da cewa eh lalle akwai ƙungiya kuma mutanen da ya yarda da su. To yanzu muka koma can misali, Allah shiga ta malam, kai kanka aka ce ka tai Jibiya ƙarfe 8 na dare ko 9 ko bayan mangariba, ina ga sai gaban ka ya ringa dan sassarawa.
To a ƙarshe menene kiran ka ga gwamnati domin dubiya?
Ina kira gwamnati wani Aminu Bello Masari ya dubi girman Allah ya taimaka mu. In ya san da wannan magana ya ƙara sani, muna neman taimako don Allah ya duba cikin shirgin tahiyar tashar Ƙofar Guga.
Abdullahi Lawal Abdulruwa, kuma ɗaya daga cikin chief member na NURTW a Ƙofar Guga, babbar ƙungiya ta kare haƙƙin direbobi a wannan tasha. To za mu so mu ji wannan al'amari da ya faru, menene zai haifar, sannan kuma ya ka ji shi a ranka?
Eh, gaskiya sadda wannan labari ya zo mamu baki ɗaya, ba ma ni ba, duk mahalukin da ka sani, da wanda ke nan cikin tasha da wanda ke wajen tasha, babu wanda wannan al'amari ya ma daɗi. Saboda wuri ne wanda aƙalla darajar shekara kusan 30 wani bai san inda za ya ba in ya hito da wannan wurin. Saboda ai wurin nan da rami ne wanda in ka gangara ma sai ka da gaske za ka hito. Da ƙasa da tifa da ɗiba da shebur da mine ne aka samu aka cikon wannan wuri aka zanna. Kuma duk waɗanda suka hanyar suna nan da ransu. To wani in ya hito daga gida ne yau ya kai shekara 60, riba su akwai dattawa da yawa wanda nan suke hitowa su nemi abinci. Wani in ka ce ma ya je in nan da Mashasha, na daidai bai da kuɗin mashin ɗin da zai hau, kuma ƙafafun shi ba su iya kai shi, ina zai je ya nema? Amma ga shi ga gida, in ya hito nan zai hito ya zo ya nema. Sai aka ce wannan abu ya zo katsam, mu tashi daga wurin nan mu koma wajen gari bayan barikin soja, wanda mu nan direbobi, tsakanin direbobi da fasinja duk mun san al'amuran da ke da akwai bisa hanyar nan na rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lahiya. Saboda mu inda aka maida mu ba komi ba ne bai hita da mu hankali, rashin zaman lahiyar nan. Saboda nan za ka iske fasinja ƙarfe 2 na dare in ya shigo, ya san bai da gida, bai da kowa, amma da ya zo nan tasha ya san insha Allahu yana da natsuwa, kamar ya zo gida. Zai ce ina mai gadi, za a ce ga wurin mai gadi can, ga ɗakin mai gadi, A bashin hida ya kwana da sahi, tun da sahi ya hau mota Maraɗi za ne, Jibe za ya tafi inda za. Shin in ka je can inda ake cewa mu koma yanzu, duk wanda ke in ƙarfe 5 kowa so ke kwararo ya dawo can.
Kana ga can kaman gwagwa ce aka yi?
A nan gwagwa ce gaskiya, hanya ce ma kawai, don gaskiya babu wani rigakafi ko wani abin da za a yi.
Menene kiran ka ga ita gwamnati?
To, kira na ga gwamnati shine gaskiya, yadda dai muka san halayyar Masari tun yana speaker, ya taimaki mutanen Ƙofa Guga. Mu ma mutanen Ƙofa Guga mun ba shi goyon baya 100%, kuma ko gobe muna tare da shi, har wannan zaɓen muna tare da shi. Saboda haka mu muna son ya diba mana wannan al'amari. Wannan abu su dai suka san yadda za su yi, amma da Allah su diba mu, su ban mu inda muke cin abincin mu. In ka lura da yawan mutanen da ke da akwai nan, wallahi ba su kilguwa, da masu ƙarhi da marasa ƙarhi duk ga su nan.
To menene kiran ka ga sabuwar gwamnati da ke yunƙuri?
To, sabuwar gwamnati da ke yunkurin ta hau, to tana iya gadon aikin da tsohuwar gwamnati ta bari. In ita wannan tsohuwar sabuwar gwamnati, tsohuwar gwamnati ta gadon mu sabuwar gwamnati, in har shi wannan ita wannan tsohuwar gwamnati ba samu damar idawa ba, to muna kuma roƙon sabuwar gwamnatin da za ta hau ita ma ta diba. Ai da wannan sabuwa da tsohuwa duk ɗaya ne, ɗan jummai ne ɗan jumma ne ɗan jummai. Dalilin Masarin muka zaɓi shi ma wannan ɗan, ko ba gaskiya ba? Inda ba Masarin ba shi ma ba mu zaɓi wannan, amma dalilin Masarin muka zaɓai shi ma. To kaga ɗan jumma ne ɗan jummai. In har shi Masari bai samu dama ba, tunda lokaci ya ƙure, saura kwana duka 20 da wani abu ko 30 kafin a ce a gama wannan issue da menene, in ya samu dama, dan Allah ya diba mu, ya cancelling din wannan abun, ya ban mu nan. In kuma har in bai samu dama ba, to gwamnatin da za ta gada, don Allah ya diba mu wannan abu.
Malam Abba Ƙofar Guga yana ɗaya daga cikin shugaban, wato mataimakin shugaban layi, wato mai loda fasinjojin Maraɗi. Za mu tambaye shi mu ji shi kuma ya wannan abu ya ji shi.
To, wannan lamari da muka ji shirin kai daɗe, ana ba da wannan bayani, muka ji hanjinmu sun kaɗa. To ka san shi abu ga talaka, talaka bai iya ja da gwamnati, ko ba gaskiya? In gwamnati ce za ta yi, za ta yi. Dalilan da yasa hanjinmu suka kaɗa shine mu dai ban mu iya wata sana'a ba sai mota. Tasha ita ce gidanmu. Inda ka saba sai aka ce ka tashi, ya za ka ji? Za ka ji wani sabon al'amari. To amma misali ba mu da faɗa da gwamnati, inda duk ta ce mu yi can za mu ta yi. Kuma mu ba mutane ne ba wannan nan da tasha Koga ba, ina ma mu labarin wata tasha ba. Nan dai mu tasha Koga ba mu da balshe, ko gidan gwamna ko gidan sarki, ko ba haka ba, ko caji office ko nan wajen sojoji, ba mu da matsala da kowa, zaune muke da kowa lahiya, don duk muna da ahalinsu nan ciki, ko ba haka ba?
Za mu so mu ji yawan membobi ko kuma mutanen da ke amfana da wannan tasha.
To, Allahu a'lam bi maradihi. Yau mutumin da ke cin abinci nan cikin tasha, Allah ne kaɗai zai ƙididdige su. Tunda a iya kallon ku, misali ku da kuka zo a matsayin masu ɗaukar labarinmu, mutumin da ke nan wanda kuka iske kawai aka ce za a ƙilga shi, Allah kaɗai ne zai ƙilga shi, ko ba gaskiya ba? Wannan ɗungurungum na gayyar jama'a, sai aka ce a tashi a koma wani bakon wuri wanda ba wanda ya saba da shi. To tsakani da Allah Annabi, mutanen da za mu rasa ka a takaicen takaicewa dai waccan tasha da aka tura mu, dan munan direbobi tsakani da Allah mu yanke shawara, idan an ce sai mun koma can, to za mu koma sai da cehoni.
Ko hasa tuƙin?
Mu aje tuƙin mana.
Ya za ku yi da zirga-zirgar jama'a?
To zarga-zirga kan mu harau. Misali tun daga yadda ake son mu muna son a kawo balshen mu kwara ɗaya.
Kuna ganin idan aka cije aka ce kun koma can, me zai haifar da shi?
Abba abin da zai haifar da shi illa hitintunu wa'anda kuma ba su ake fata ba. Idan ƙasa ta zanna lahiya, to son ake ta mata addu'ar zaman lahiya.
Menene fatanka musamman ga wannan al'amari?
To alhamdulillah, fata na shine a dibi al'amarin nan da idan basira, a dibi girma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa a yi ma abin nan kallo na fahimta. Mu dai haka Allah, idan aka yi haka, to tsakani da Allah Annabi mu an takura mu, babu yadda za mu yi kuma. Wannan shine gaskiyar magana. Ba daren mu yayi ba, za mu tashi tsakani da Allah, ko ba gaskiya ba? Yawa.
To Hajiya Jamila na ɗaya daga cikin waɗanda ke amfana da wannan tasha domin sayar da abinci a wannan tasha. Hajiya Jamila, ya kika ji da wannan magana ta zo maki?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna roke wannan gwamnati ya kalli wannan wurin da ido rahama.
Duk inda aka ce za a maida mu, wurin na daji ne. Wurin nan kuma kowa na tsorata da inda aka ce za a maida mu. Kuma kwastomomin mu da suka saba suna ci abinci a wurinmu, idan muka koma can abu zai zama mana wahala ne. Amma muna roke alfarma wannan gwamnati ya kalle mu da ido rahama, ya taimaka mana, ya ji tausayin mu, ya tausaya mana, ya bar mu da inda muka saba muna ci abinci.
Za mu so mu ji daɗewa ki a wannan tasha.
Wallahi wannan tasha ina neman shekara 12 a nan tasha.
To idan aka tada ki, ya za ki ji?
Gaskiya ba ni kaɗai ba, har almajirai da suke zuwa suna bara nan masu masai sun yi kuka tsakani da Allah, saboda mutane da suke zuwa suna yan almajirai a tada su, su zo su samu kwano su yi lashe-lashe su koma makaranta, amma su bi mu har cikin dajin nan, abun zai zama mana.
A taƙaice wannan abu zai haifar da matsaloli.
Ba kadan ba wallahi. Kuma muna roke alfarma wannan gwamnati ya taimaka mana, ya kalle mu da ido rahama, ya bar mu da iyayenmu, a bar yaro ya sha nono uwa tai. A taimaka mana din darajar Qur'ani, duk soyayya banzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a taimaka mana.
To mun gode Hajiya Jamila da wannan gudunmuwa. Allah ya sa gwamnati ta dubi wannan lamari domin gyarawa tsakaninta da al'ummomin da ke amfana da waɗannan tashoshi guda biyar. Tashar Alatsi ne ko tashar Ƙofar Sauri, tashar Ƙofar Marusa, tashar Ƙofar Dirbi, tashar Ƙofar 'Yan Ɗaka da tashar Ƙofar Guga. Allah ya kawo sauƙi da nasabi da dubawa ga gwamnati kan wannan lamari.
Ni direba ne ko ma'aikacin wurin nan.
Malam Sani Lawai BK yana ɗaya daga cikin direbobi da suke amfana da wannan tashe, kuma direba ne wanda yake suhuri ko jigila a tsakanin wannan tasha ya zuwa tashar Jibiya.
Assalamu alaikum.
Za mu so mu ji wannan abu da ya shafe ku, ya ka ji shi a ranka?
To tsakanin da Allah, wannan abu da ya faru mu dai ba mu ji daɗi ba. Mun san cewa gwamnati ce wannan mai adalci. Muna roƙon gwamnati da ta tausaya mana. Wannan wuri da muke, wurin da aka canza mana, in an kasa wurin nan uku, kishi guda ne aka bamu.
Kana ga cewa wancan ya yi kaɗan ma maimakon a buɗa shi?
Kwarai ya yi kaɗan, tunda nan wurinmu ya kai hudun shi, ko ma in ce biyar.
Menene kiran ka ga gwamnati a bisa ga wannan lamarin?
Kirana ga gwamnati, ina roƙon Allah, na san wannan gwamnati ce mai adalci, da ta tausaya mana, ko da za a canza mu wuri, a canza mu daga nan zuwa bakin rawun, saboda inda aka ba mu yanzu mun shiga lungu ƙwarai, musamman in dare fasinja za mu riƙa samun matsalar fasinja. Mu kuma mutane ne masu aiki da fasinja, direbobi ne mu. In fasinja ba su zuwa tasha, bayan da za a yi mu samu ci gaba. Kuma har kullum abin da ake so ci gaba da zaman lahiya. Shi ya sanya muke roƙon gwamnati ta tausaya mana, ta duba mu da idon rahama, daga nan zuwa rawun a samar mu fili wanda ya dace a ba mu. Amma tsakanin Allah ina kai mu yayi lungu, kuma wurin yayi mu kaɗan. Aƙalla nan muna da shago ya kai 150, sannan muna da mutum wanda ke cin amfanin wurin nan ya kai mutum 5,000 wanda muke cin amfanin wurin nan. Sai aka maida mu wani ɗan ƙunƙumin wuri wanda wurin ba zai wadace mu ba, sannan kuma ya yi lungu. Saboda haka shine nake roƙon gwamnati ta tausaya mana, daga nan zuwa ran a samu wani hili a ba mu wanda zai wadace mu.
To mun gode ƙwarai da gaske. Muhammadu Abdulkadir yana ɗaya daga cikin waɗanda ke amfana da wannan tashe ta harkar saide-saide a shagon shi. Muhammadu, ya kaji da wannan al'amari?
To wannan dai wani abu ne za mu ce wanda Allah dai kaddara mamu shi. Dan mu mun san Allah ne ke yin komai ba kowa ba. Wannan abu da aka zo aka gaya mamu shi, magana Allah farko dai abin ya jijjiga mu, saboda magana Allah mun san Allah ne almusawwiru. To amma dai kamar yanda aka ce abin ya zo ya same mu kwatsam, aka ce mu tashi. To tun farko dai mu muna dan abin gan abin kamar wasa wasa haka. Aka zo zuwa na farko aka yi awo. To mu lokacin ba duk babu mu san komai muke ba, saboda mu iyakan mu dai kasuwanci cikin tasha. An zo ana aune aune, ka dai san to ai akwai hukuma ciki, yawwa abin ga aka zo aka aune aune, aka ce wata ɗaya, wata biyu, wata uku, sai ga wata takarda an kawo. Aka ce ai wannan takarda kunji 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 abin da ke abin gan abin gan. Aka zo aka tara mu ofis, aka sanar da mu abin da ke abin, aka ce to a yadda. Aka ji ana ta addu'a kwana biyu, kwana biyu, abin da ya kamar magana ta wuce. Kuma kawai gab da azumin nan sai ga magana ta dawo kwatsam.
To Malam Muhammadu, baka ganin kila gwamnati ta yi tunanin ta ciyar da wannan tasha gaba ne, ta matsar da ita a gaba?
Ito, in aka dibi ta wani fannin, saboda yanzu wannan abu wani abu ne mai huska biyu. Magana Allah, in dan magana ci gaba ce. Magana Allah, kowa ya san wa'annan tashoshi da za a matsar da su don ci gaba, akwai ci gaba. To kuma shi kuma duk ci gaban da za a ci gaba, shi kuma sai a diba a ga wani naƙasu ne za a samu kafin a kai ga ci gaban wannan ci gaba da ake so.
Kana ga akwai na ƙasa idan aka ce a tashi?
Gaskiya akwai sosai ma. Saboda abin da ya sa, ka dibi al'ummar da ke nan wajen, ka dibi nan inda muke, ka kuma dibi can inda za a maida mu. Kowa ya san wurin nan inda za a maida mu ɗin nan wuri ne wanda ke daji na ɗaya dai. Sannan na biyu, a hanyar wurin ma baki ɗaya kyau ma ba ta da shi. Kowa wannan ya sani, duk mai bin hanyar nan ya je Ƴan Kutungu ɗin nan, kasuwar nan ta Ƴan Kutungu, kowa ya san wannan hanyar kwata-kwata ba ta da kyau. Na uku, ga rashin tsaro da ke wajen, kowa ya san wannan. Wannan ma abu ne wanda kaga ba sai ka ɓoye ma kowa ba, kowa ya san abin da ke faruwa.
Menene kiran ka ga gwamnati a bisa ga wannan lamari?
To ba mun ni dai kira na ga gwamnati shine kawai ta yi adalci, ta gyara, ta diba mu kuma.
To masu kallon mu, a halin yanzu muna sansanin tashar Ƙofar Guga. Wannan tasha tana ɗaya daga cikin tashoshi da gwamnatin jihar Katsina ke yunƙuri na tadawa daga inda take domin matsawa da su a gaba. Tashoshin sun shafi tashar Ƙofar Marusa, tashar Ƙofar Dirbi, tashar Rafuka, tashar Ƙofar 'Yan Ɗaka, tashar Ƙofar Guga. Mu huta lafiya.